Ko menene marabar masu sayar da gwal a nan da kuma gida Najeriya? Assalamu alaikum jama'a, suna na Aisha Mai Kano. Ku zo mu je mu gani. Gani nan yau da karambani na na zo shagon da ake sayar da gwalagwalan China saboda na ga nasu ba irin namu ba ne. Wow. Kun ga yadda suke nasu, suna da kauri wanda mu in mutum ya saka ma sai a tunanin ba na gaske ba ne ya saka, amma su wannan gwal ne na gaske. Haka suke yin shi kuma haka suke san shi, saboda za ku ga ya ɗan kama da zanen fulawa. Kun dai san mutanen China suna ƙaunar fulawa sosai. To gashi nan har gwalagwalan su za ku ga suna yin su samfarin su kamar fulawa. Wa'annan su ma gwalagwalai ne. Kamar wa'annan su muka saba gani a cikin fina-finan su, za ku gani a wuyan su suna da ɗan tambari wanda kana kallon shi kawai zai gaya maka cewa wannan na mutanen China ne. Ga su nan kala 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 kala. Duk su ne har ƙarshe. Wannan kuma irin waɗanda suke sirkawa ne da duwatsunsu. Gashi nan. Kusan komai suna so su saka abubuwansu na al'adarsu a cikin abu. To wannan irin duwatsunsu ne, gashi nan kana kallo zaka gane. Ga abubuwan kwalliyar gida. Su kansu wannan su ma na gwal ne, kun gani? Wancan mai ɗawisun, ga wannan mai ƴar tukunya tukunya, ga wannan kifayen, kayan dai decoration ɗin gida. Su ma ga su nan danƙara danƙara. Ga abubuwan hannu kuma su ma duk irin samfarin nasu. Da ka gani zai nuna maka cewa wannan na ƙasar Sin ne. Inda suke burge ni, komai sai sun saka abin al'adarsu wanda kana kallo zaka ce eh, wannan nasu ne su kaɗai. Abin burgewa a nan kuma shine su a nan ba su damu ko saya ka zo yi ba ko ba saya ka zo yi ba, za su zo su tarbe ka hannu bibbiyu, su ɗauko su nuna maka. Duk da na gaya musu ba saya na zo yi ba, amma sai da ta ɗauko, kun ga wannan ƙaton, ta je ta buɗe wancan wurin ta fiddo shi kawai saboda ta nuna min in gani. Abin yana da ƙayatarwa sosai.